Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan weekly update ne na ainihin forex market da kuma crypto market na wannan week ɗin, wanda 14 ga watan August 2002. So wannan chart ɗin yanzu weekly chart ne na ainihin GBP USD. GBP USD ita kanta ta daɗe satuttuka da ɗan yawa haka tana sauka, wanda idan muka kalli chart ɗin, kowane candlestick ɗaya a nan gurin weekly chart ne, weekly candle ne, sorry. Ga su nan tun daga nan gurin har zuwa inda take a nan yanzu. Last week an sami last 4 weeks, sati 4 da suka wuce kenan, akan wannan, daga wannan support ɗin ta taho ta zo kan wannan resistance ɗin. Yanzu haka ta ɗan yi ƙasa kaɗan daga resistance ɗin. So we are looking forward, idan zuwa anjima wajejen ƙarfe 12 ko 1 market ta buɗe, za mu ga tunda yanzu akan trend line support take, market ɗin muna anticipating za ta zama bull likely, saboda idan mun koma ainihin 4 hours, za mu ga trend line ɗin ainihi kusan akan trend line ɗin, bata daɗe da barin trend line ɗin ba, meaning za ta rebounding daga nan. So muna anticipating cewa zai zama bull zuwa wannan week ɗin ma muna tunanin za ta ƙara kaiwa wannan abu. Ba lallai ba ne, maybe za ta iya dawowa ta yi breaking, amma kuma ainihi percentage ɗin daga inda take zuwa inda za ta, 70% is upward direction, sama za ta yi. So wannan GBP USD kenan. To za mu koma kan ainihin Bitcoin. Bari mu duba Bitcoin mu ga shi kuma akan wane ƙadami yake shi ma. Shi ma ya taɓa resistance. Muna anticipating ɗin ga resistance ɗin shi, ga shi ya dawo yana nan. So wanda idan muka tsaya muka kalla da kyau, ya yi forming sabon trend line wanda ya yi two touches to. Idan ya yi breaking wannan resistance ɗin, to muna anticipating za a ɗan samu ɗan bullish run kaɗan. To amma ƙa'idar yadda kasuwar take tafiya, ba wai in aka ce za ta yi sama za ta yi ta sama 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 ba ne kawai ba tsayawa, a'a. Yadda take haka take tafiya. Low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. To so mun kula da formation ɗin da na yi description, shine ga shi kamar nan, ga higher high, higher low, higher high, higher low, ga higher high. So yanzu ga yadda take. So muna fatan mu shine dai Bitcoin a wannan satin ya iya wuce wannan Resistance ɗin. To in ya wuce resistance ɗin nan, possibly za a ɗan samu tafiya mai yawa, saboda in yayi breaking wannan support ɗin kamar zai ɗan ja kaɗan. To, so ga masu siya ko masu trading sai su lura. Misali kamar yanzu in muka koma weekly, shi ma za mu ga cewa yana kan resistance ne already, kuma akwai ainihin wannan abun, MACD ɗin da na yi bayanin cewa ya zama bullish, still ya yi crossing ɗin kuma yana kan bullish ɗin. So like, possibly muna sa ran ya breaking. In kuma ya ɗan dawo haka, to in Allah ya yarda muna ganin kamar ba zai wuce wannan support ɗin ba, tunda nan gurin support ne. So zai yi rebounding, ko kuma maybe za mu iya samun ranging for some time, in aka samu ya samu ya haura. So za mu canja, za mu koma kan GBP USD. Ita ma za mu yi forecast a kanta. So ita ma exactly kusan anticipation ɗin da ake akan Euro USD da Bitcoin ɗin kanshi kusan is almost the same. So a weekly dukkansu sun nuna akwai bullish sign. To akwai kasuwannin da ake anticipating da su a overall market movement. Wato misali kamar wannan S&P 500 ɗin nan, wanda akasarin lokuta idan ta zama bullish, to sauran suna iya binta, misali kamar Bitcoin ma in particular. To idan muka duba za mu ga a one week ta yi breaking ɗin ainihin ta yi breaking ɗin resistance ɗin nan already, ta riga ta haura shi. So yanzu muna anticipating ba zai yiwu a ce ya ta tafiya haka kawai ta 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 ba, dole zai yi correction. So ba mu sani ba correction ɗin maybe ko zai dawo kan wannan trend line ɗin kafin kuma ya tafi. So amma dai is a very good opportunity when you see a strong support ya taɓa, to it's time to buy. So overall market sentiment ɗin nan dai na wannan weekly update ɗin da na yi shine zan koma kamar lower time frame mu ga wane irin opportunity za mu iya samu. Misali idan na koma 4 hours, S&P 500 is at the top, which means ba za mu mutum, you cannot enter a trade when the market is at the top, tunda irin yanayin yadda abun nan tsarin yake, za ka rinƙa siya ne when the channel, in ta taɓa channel ɗin da take bi, misali kamar nan da nan da nan, you can buy. So wannan shine ƙa'idar yadda ake trading. So bari mu koma lower time frame, 1 hour, mu gani me ke faruwa. So in muka gani ga 1 hour, Yanda yake. So a yanzu anticipation ɗin dai shine za ta ɗan yi retracing kaɗan. So za mu ƙara komawa kan currency pair. Bari mu ƙara komawa kan Euro USD 1 hour. To Euro USD at 1 hour time frame. Already ta yi breaking resistance, har ta dawo ma tana nan. Kuma muka tsaya muka gani, nan gun support ne. Ga resistance ɗin da ta yi breaking, ta yi forming sabon high. Saboda haka according to yadda structure nan yake yanzu, in muka duba MACD, ina ganin we always look for an opportunity to buy this week. Though hakan ba zai zama tabbas ba sai mun ga candlestick ɗin, daily candlestick ɗin da ya fito sabo na Monday tukunna. To a taƙaice wannan shine analysis ɗinmu na wannan week ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.